Wasu kuma bai karɓe su ba yana yawan wannan zubar jini ɗin. To tambayar da suke yi, yaya batun wannan abun da take yi na yawan zubar jinin, yaya za ta yi ta magance? Magance shi shine kawai a nemi masu magani wanda suke da magunguna a yi musu bayani, sai su ba ta magani, in Allah ya yarda matsalar za ta kauce. Amma wannan kuma fa ba zai hana ta yin azumi ba, mu fahimta. Idan ta tashi kawai, kun san yana rikicewa har ya mantar da mace tsarin al'adarta. To kawai abin da za ta kiyaye kafin ta yi planning din, in za ta yi al'ada, yaya adadin kwanakin al'ada? Mun fahimta?
Wai ita ma tana faɗa har sau uku take iya yi fa a cikin wata ɗaya.
Eh, ba laifi ai, dama zai yi ai, ba dole haka za ta faru. Ta tsaye da aihuwar, dole haka za ta faru, za ta iya yin jini sau uku a wata ɗaya. Amma abin da nake faɗa, kafin ta yi planning din sai ta duba tsarin al'adarta ya yake. Idan kwana 3 take yi ko kwana 4 ko kwana 5 a wata, to idan ya zo iya kwana 3 ko kwana 4 ko kwana 5 ɗin nan da ta san su take yi, iya su ne za ta daina sallah. Sauran kwanakin ba za ta yi sallah, za ta yi azumi, za ta yi dukkan ibadinta. Sai dai a ci gaba da neman magani, kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya ba da dace, Allah ya sa a samu maganin da zai tsayar mata din. Akwai 'ya'yan magarya wadda Larabawa suke amfani da shi a idan suka je za su yi a ɗawafi a ɗakin Allah. Mun fahimta? Misali ana aikin hajji, to suna amfani da wani 'ya'yan magarya suna haɗiya, suka ce to yana tsayar musu da jinin al'ada gaba ɗaya har sai sun gama ɗawafi, har su gama abubuwan da za su yi kuma ba su yi al'adar ba. To kun ga wannan ma ai magani ne. To sai dai ta bincika, magunguna suna nan, la tu'addu wa la tuhsa, suna da yawa. In Allah ya datar da ita za ta samu abin da zai magance mata. Wannan shine, wallahu a'lam.
Na'am.
Da.